الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato babu abin da yake da amfani a rayuwar ɗan adam musulmi kamar tauhidi. Wato ƙudurce ɗayantakar Ubangiji subhanahu wata'ala cikin zatinsa da sifofinsa da ayyukansa, cewa ba shi da abokin tarayya, kuma komai nashi ne. Abin da ya bayar babu mai hanawa, abin da ya hana ko babu mai bayar da shi. A wurinsa ake nema shi kaɗai, shi ne wanda yake da iko kan komai, sammai da ƙasa da abin da suka kunsa duka mulkinsa ne. Bawa ya riƙa halarto irin waɗannan ma'anoni a cikin zuciyarsa, ya zamana gaba ɗaya ya mai da hankalinsa, ya mai da tunaninsa a kan Ubangiji subhanahu wata'ala. Duk wani rintsi da zai shiga, babu abin da yake kawo a zuciyarsa sai Allah subhanahu wata'ala, kuma yana da tabbacin cewa Allah subhanahu wata'ala shi ne zai iya yi masa ko menene yake so zai masa. Tauhidi kusan shi ne jigon da'awar annabawa gaba ɗaya. Babu wani annabi da Allah subhanahu wata'ala ya aiko a bayan ƙasa face abin da yake gina da'awarsa a kai shine tauhidin Allah. Shine malakum min ilahin ghairu. I'budu Allah ma lakum min ilahin ghairu. Dukkan wani annabi da Allah ya aiko haka ya riƙa gaya wa mutanensa, annabi Nuhu, annabi Hud, annabi Salih, annabi Shu'aib, annabi Ibrahim, annabi Musa, annabi Isa. Kowane annabi da Allah ya aiko abin da ya gaya wa mutanensa kenan, an i'budu Allah ma lakum min ilahin ghairu. Ku bauta wa Allah, ba ku da wani abin bauta ba shi ba. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Allah ce kowace al'umma mun aika mata da manzo da yake cewa da ita ku bauta wa Allah, ku nisanci duk wani abin da ake bauta wa Allah ba. Tauhidi shine abin da duka ayyuka suke ginuwa a kansa. Babu wani aiki da zai zama karɓaɓɓe a gurin Allah subhanahu wata'ala har sai an gina shi akan tauhidi. Duk wani wanda zai yi wani aiki ba da tauhidi ba ko ba akan tauhidi ba, to wani aikin nasa komai kyansa batacce ne a gurin Allah. Qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Allah ce muka gabaci ayyukan da kafirai suka yi muka mai da shi kura a maɗaiɗaitawa. Allah subhanahu wata'ala ya gaya wa annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik fa in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Kuma lalle haƙiƙa tabbas an yi wahayi zuwa gare ka ya Rasulullah da kuma annabawan da suka gabace ka cewa la in ashrakta, tabbas haƙiƙa idan kai shirka, la yahbatanna 'amaluka, tabbas ayyukanka za su rushe, wala takunanna min al-khasirin, kuma lalle tabbas za ka zama cikin asararru. Allah subhanahu wata'ala ya ambaci annaba 18 a zubi guda a ayoyin cikin suratul an'am. A ƙarshe Ubangiji subhanahu wata'ala ya rufe da faɗarsa walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Da annabawan nan za su yi shirka, to da duk abin da suka kasance suna aikatawa zai rushe. Allah yana cewa man yakfur bil imani faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Wanda ya kafirce wa imani shine tauhidi, to aikinsa ya rushe, wa huwa fil akhirati min al khasirin, kuma a lahira yana cikin asara. Sauraka Ubangiji subhanahu wata'ala ya sharɗanta cewa dukkan wani wanda zai aiki, aikinsa ya kamu karɓuwa, to dole ne sai ya yi imani da Allah subhanahu wata'ala. Man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Allah ce duk wanda ya yi nufi lahira, man arada al-akhirata, duk wanda ya nufi lahira kuma ya yi aiki irin aikin samun lahira, Allah subhanahu wata'ala ya ce to wannan fa ulaika kana sa'yuhum mashkura, to wannan aikin su shine abin godewa a gurin Allah subhanahu wataala. Saboda jigon karɓar ayyuka gaba ɗaya ya ginu akan tauhidi. Dukkan wani wanda zai yi aiki ba akan tauhidi ba, to aikinsa komai kyansa kamar kawalwalniya ce da mai jin ƙishirwa zai riƙa hango ta daga nesa yana zaton cewa in ya zo zai samu ruwa.
da zai kore ƙishirwarsa da shi. Ƙarshe sai ya zo ya samu babu komai, saboda aikin da ya bai shi akan tauhidi ba. والذين كفروا بربهم أعمالهم كسراب بقيعة يحسبها الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه. Allah yake cewa misalin kafirai aikin su kamar kawalwalniya ce, wanda mai tafiya mai jin ƙishirwa daga nesa zai zaci cewa ruwa ne, har sai ya zo ba zai samu komai a gurin ba, sai ya samu Allah a nan, kuma Allah subhanahu wataala ya cika masa hisabinsa. Haka Ubangiji subhanahu wataala ya aiko annabawa da tauhidi, sannan kuma ayyukan bayansa ba za su karɓo sai da tauhidi. Sannan tauhidi shi da yake sa mutum ya zama a nutse, ba wanda tunaninsa zai karkasu ba. Ya zama yana tunanin wancan abin bauta, yana tunanin wancan abin bauta, kamar yadda wasu suke riƙe ababen bauta daban-daban, masu bautar rana da wata, ko masu bautar abin nan haske da duhu. Suna ɗaukan haske shi ne Allahnsu na alkhairi, sannan kuma duhu shi ne Allahnsu na sharri. Saka cikin tsoro da fargaba suke koyaushe, suna tsoron wannan, suna kuma fata daga wajen wannan. Saboda zuciyarsu ta zama a karkashe, ta zama a daddatse, ta kasa nutsuwa guri guda. Allah ke cewa kamar yadda yake ba mu labarin wa'azin da Annabi Yusuf alaihi salam ya yi wa abokan zamansa a kurkuku su biyu, ya sahibai sijin a arbabun mutafarriquna khairun am Allahu al-wahid al-qahhar. Ya ku abokan zamana a cikin kurkuku, a arbabun mutafarriquna, yanzu ababen wato bauta daban-daban mabambanta su suka fi alkhairi, am Allahu al-wahid al-qahhar, ko kuma Allah wanda yake guda ɗaya kuma wanda yake mai rinjaye akan komai. Babu shakka wanda zai bauta wa Allah guda ɗaya shi zai fi samun nutsuwa da tattara zuciyarsa akan abu guda. Ya san abu guda yake bauta, abu guda yake neman taimakonsa, abu guda yake neman yarda a wajensa. Saɓanin wanda yake bauta wa gumaka daban-daban, yana da gunki a ofis, yana da gunki a gida, yana da gunkin alheri, yana da gunkin sharri, yana da gunkin damana, yana da na rani, yana da gunkin samu, yana da na rashi, yana da na yaƙi, yana da na zaman lafiya, gumaka daban-daban, kowanne ya ba shi aikinsa. To kullum hankalinsa a rarrabe yake tsakanin wannan da wannan. Allah subhanahu wataala yana cewa daraballahu mathalan rajulan fihi shuraka'u mutashakisuna wa rajulan salaman li rajulin hal yastawiyani mathala. Allah ya bayar da misali na wani mutum namiji bawa wanda yake da ababen tarayya a kansa, kuma sannan masu jayayya cikin bashi umarni. Wannan ce da shi yi, wancan kuma ce kada ya kai, wannan ce da shi tafi, wannan ce da shi zo. Kowa yana bashi umarni, kuma umarni wanda yake mai cin karo da juna. Allah ce to da shi da wanda yake rajulan salaman li rajul, da bawan da yake yana miƙa wuya ne ga wani mutum guda ɗaya shine mai gidansa. Hal yastawiya ni masala? Allah ce za su yi daidai a misali, za su yi daidai a misali, ba za su yi ba. Wancan wanda yake da iyayen giji mabambanta kuma masu mabambantan ra'ayi da za su riƙa ba shi umarni mabambanta, babu shakka shi yake cikin ruɗani, shi yake cikin rashin nutsuwa da rashin da tashin hankali. Wa zai yardar? In ya yarda da wannan to zai ɓata ma wannan, in ya ɓata ma wannan wannan zai yarda. Saɓanin wanda shi a mai gidansa mutum ɗaya ne, shi yake ba shi umarni, shi yake hana shi. Saboda haka ba zai samu kansa cikin ruɗani ba. To haka wanda yake bautar Allah da wanda kuma yake bautar wasu ababen bauta daban-daban. Yayin da mutum yake kan tauhidi, to babu abin da zai razana shi. Duk girman abu zai tuno da cewa babu abin da yake sama da Allah subhanahu wataala. Allahu akbar, Allah shi ne mafi girma, babu wani abu da yake sama da shi. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, Allah shi ne mai rinjaye akan bayansa. Ubangiji subhanahu wata'ala shine la ghaliba li amri, babu mai rinjayarsa. Wallahu ghalibun ala amrihi, shine wanda yake rinjaye akan al'amarinsa. Zai ji cewa a duniyan nan matuƙar dai ya dogara ga Allah, ya tsare haƙoƙin Allah, yana kan gaskiya, to dukkan wata rikita-rikita da za ta taso ba za ta girgiza shi ba, ba za ta razana shi ba, Ba za su sa shi cikin ruɗani ba. Saboda me? Saboda ya yarda da cewa Allah subhanahu wataala yana tare da shi kuma zai iya masa akan komai. Annabi Nuhu alaihi salam, lokacin da ya yi ta wa'azi, ya yi ta wa'azi shekara da shekaru, mutanensa kuma suka riƙa kulla masa kulle-kulle da kaidi da makirci iri-iri. Sai yake gaya musu cewa: ya qaumi in kana kabura alaikum maqami wa tadhkiri bi ayati Allah fa ala Allah tawakkaltu fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum thumma la yakun amrukum alaikum ghumma thumma qudu ilayya wa la tunzirun. Yake cewa: ya qaumi, ya ku mutane na, in kana kabura alaikum maqami, idan zamana a cikin ku ya dame ku, wa tadhkiri bi ayatillah, da wa'azin da nake muku da ayoyin Allah ya dame ku, fa ajmi'u amrakum, ku tattara al'amarin ku guri guda, ku haɗa ra'ayin ku ɗaya, wa shuraka'akum, ku kirawo abokan tarayyar ku wanda za su taya ku yaƙi da ni, thumma la yakun amrukum alaikum umma, sannan kada ku ɓoye wani al'amarin ku, kulle kullen ku duk da za ku fito ku yi shi a fili a sarari, thumma qudu ilayya, sannan ku gama da ni, ku zartar min da abin da kuka yanke min na hukunci, wala tunzirun, kada ku sassauta mu. Ni tawakkaltu ala Allah rabbi, ce ya dogara ga Allah subhanahu wataala, fa ala Allah tawakkaltu, ce ga Allah kadai na dogara, fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum, ku tara al'amarin ku guri guda, ku tara ababen tarayya ku kirawo su, sannan ku yi wani abu a ɓoye ku gama da ni idan za ku iya. Saboda a nan yana da cewa ya dogara ga Allah, duk kulle-kullensu da makircinsu da sharrinsu, duk abin da za su iya tattaro masa, za su yi masa na taron dangi, ba za su iya yin nasara a kansa ba. To haka za ka ga annabawan Allah daban-daban haka suka gaya mutanensu. Annabi Nuh, annabi Hud, lokacin da mutanensa suka riƙa cewa ma naraka illa ataraka ba'du alihat in naraka illa ataraka ba'du alihatina bisu, muna ganin wasu daga cikin ababen bautar mu sun shafe ka da hauka, wato sun sa maka hauka saboda faɗa da kake yi da su da hana abauta musu. To annabi Hud alaihi salam ya nuna musu cewa shi ya yi imani da Allah, kuma duk wannan abin da suke kukkulla masa ba zai masa tasiri ba. Inna raka illa ataraka ba'du alihatina bisu qala inni ushhidu Allah wa ashhadu anni bari'un mimma tushrikuna min duni fakiduni jami'an thumma la tunzirun inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Saboda annabi Hud yake gaya musu cewa shi dai ushhidu Allah, yake cewa lalle ni ina shaidar da Allah, anni bari'un mimma tushrikun, ba ni ba abin da kuke shirka da shi, ba ruwana da abin da kuke yin shirka da shi, min dunihi, ba Allah ba. Fakiduni jami'an, duk ku haɗa kai ku yi min kaidi, ku kulla min makirci. Fakiduni jami'an thumma la tunzirun, sannan kada ku saurara min. Ni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum, ni na dogara ga Allah shi ne ubangiji na ubangijinku. Ni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha. Babu wata dabba, ma'ana babu wani abu da yake tafiya a bayan ƙasa face Allah ne ke riƙe da makwarkwadarsa. Inna rabbi ala siratin mustaqim, ubangiji na yana kan tafarki madaidaici. Saboda haka a nan annabi Hud alaihi salam bai ji tsoron su ba, bai ji tsoron barazanar da suke masa ba, bai ji tsoron tsoratarwar da suke yi masa da allolinsu ba, cewa idan ya ci gaba da haka abin da yake yi bai bari ba, to allolinsa ma za su iya sa masa hauka. Wannan duk bai tsorata shi ba. Saboda me? Saboda dogaro da yi da Allah subhanahu wataala da tauhidin da yake cikin zuciyarsu. Haka nan annabi Ibrahim alaihi salam, Allah ke gaya mana lokacin da mutanensa suka shiga jayayya da shi, suka shiga da rigima da shi. وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون كيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. النبي إبراهيم haka ya fuskanci mutanensa Da a lokacin babu wani wanda ya imani da shi kadai ya tarye su, yake cewa kuna jayayya da ni a game da lamarin Allah, ni ina cewa Allah ɗaya ne, ko kuna cewa akwai ababen bauta banda Allah. Ya tuhajjuni fillahi wa qad hadan, kuna jayayya da ni game da al'amarin Allah, kuma bayan shi a hakika ya shiryar da ni, na fahimci cewa Allah subhanahu wataala shi kaɗai ne abin bauta, abin dogara. Ya ce wala akhafu ma tushrikuna bihi, ba zan taɓa jin tsoron abin da kuke shirka da shi ba, inda za ku tsorata ni abin da kuke haɗa Allah da su, ba zan ji tsoron su ba. Duk abin da kaga ya same ni Allah ne ya nufi same ni, illa an yasha rabbi shay'a, sai abin da ubangiji na ya ga dama shi zai same ni, wasu a rabbi kulla shay'in ilma, ilimin ubangiji na ya yalwaci komai. Afala tatadhakkarun, Allah ya ce musu yanzu ba za ku azantu ba. Cewa kaifa akhafu ma ashraktum, ya zan ji tsoron abin da kuke haɗa Allah da shi. Wala takhafuna annakum ashraktum billahi ma lam yunzil bihi alaykum sultana, amma ku ba ku jin tsoron cewa kun yi shirka da Allah kan abin da ba ku da hujja a kansa, babu wata hujja da ta sauka gare ku game da wannan abu. Wa kaifa akhafu ma tushrikuna bihi wa kaifa akhafu ma wala takhafuna annakum ashraktum wa kaifa akhafu ma ashraktum wala takhafuna annakum ashraktum billah ma lam yunzil bihi alaykum sultana ayyul fariqayn ahaqqu bil amn in kuntum ta'lamun. To da ni da ku, ɓangare na da ɓangaren ku, waye ya fi cancanta ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali, ni ko ku da kuka riƙe abubuwan bauta daban-daban ba Allah ba? Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulm, waɗanda suka yi imani ba su gaure imaninsu da shirka ba, sai ulaika lahumul amn, waɗanda suke da nutsuwa, suke da aminci, wa hum muhtadun, kuma su ne shiryayyu. To duka wannan yana nuna cewa tauhidi shi ke ba wa mutum nutsuwa a zuciya. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Allah ce wanda suka yi imani zukatansu suna nutsuwa da ambatan Allah, kuma da ambatan Allah ne zukata suke nutsuwa. Saboda haka mutumin da zai zama yana da tauhidi, to babu wani abin da zai firgita shi a rayuwarsa, babu abin da zai tada masa da hankali. Duk wani abin da ya taso masa yana tuna Allah, yana komawa ga Allah, yana ambatar Allah. To duk wani rintsi da zai shiga, inda zai kawo Allah a zuciyarsa, to zai samu nutsuwa a zuciyarsa, domin yana tare da wanda babu mai iyawa da shi. Allah yana gaya wa mu'mini in sun shiga rintsin yaƙi, to su dage kuma su ambaci Allah sosai. Ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Allah ce ya ku wanda suka yi imani, idan kuka haɗu da wato abokan faɗa, fi'atan, wata ƙungiya ta abokan faɗa, fasbutu, ku dage, wadhkurullaha kathiran, ku ambaci Allah da yawa, la'allakum tuflihuna, domin za ku rabauta. Saboda haka waɗanda suka san Allah kuma suke da tauhidi, babu wani camfe-camfe ko tsafe-tsafe ko wata barazana da ta tayar musu da hankali. Abin da ake buƙata daga wajensu shine su mai da zuciyarsu da tunaninsu gaba ɗaya koma ga Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala zai kawo musu agaji a duk lokacin da suke neman taimakonsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ta'arraf ala Allah fi rakha'i ya'rifhu fi shidda. Ka san Allah, ka riƙe tauhidin, ka san wane ne shi lokacin da kake cikin yalwa, lokacin da ka shiga tsanani Ubangiji zai san da kai kuma Ubangiji zai taimaka maka. Za ka taimaka mana cikin wannan hali, Ubangiji subhanahu wataala ka kawo mana ɗauki a